Abu biyar ake so kawa mahaifinka bayan ya rasu. Na ɗaya, addu'a, qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kada harshenka ya yanke daga addu'a har ƙarshen rayuwarka. Ka dinga wa mahaifinka addu'a. Sannan na biyu, in ka samu hali, kai masa sadaka jariya. Sadaka jariya, waƙafi ko hubusi. Ka je kai masallaci ko makaranta ko rijiya ko labiri ko wani abu da ake buƙata, ka yi da sunan cewa wannan kayi ne da fatan Allah ya kai wa mahaifinka ladan. Sannan na uku, ka bincika in akwai mai binsa bashi ko wata rigima da ya ɗauko kafin ya rasu, ka je ka ware masa ita, ko kuma wani alhakin wani da ya ɗauka, ka je ka nema masa afuwa, ko wani abu da ya kafa na rashin kirki wanda alhaki zai iya binsa, ka je ka gyara. Da duk wannan ka taimaki babanka. Amma sai aka ce wajen majalisar ta caca babanka ne ya kafa ta, sai ka je ka tashe ta. Ko wancan gidan karuwan babanka ne ya zuba su, sai ka je ka tashe su. An tashi gado, ka ce ni a bani gidan karuwan baba. Da an baka, sai ka ce to ku kowace ga 100,000 ta je ta yi jari, an rufe gidan, an mai da shi masallaci ko makaranta ko islamiyya. Ka taimaki babanka, wannan saƙon bai ci gaba ba. Ko yana da shaya a kamfanin giyar can, ka gani, sai ka je ka karɓa shayar, ka je ka yi sadaka da ita, ko wani abu irin wannan dai da zaka taimake shi. Ko kuma ka san babanka ya taɓa cin zalin wani, har suka yi shari'a, wancan gidan da babanka suka yi shari'a da wane ya karɓa, kai ka tabbatar ba nasa ba ne, shari'a ce kawai ta bashi da zalunci, sai ka je ka mayo da mai abin abinsa. Ko a gabanka babanka ya taɓa wankawa wani mari, sai ya ce masa Allah ya isa, sai ka je ka ce a gabana wataran na ga babana ya wanka ma mari, ka masa Allah ya isa, to yanzu ya mutu, ni na zo don Allah ko ka rama marin a fuskata, ko kuma don Allah ka faɗi diya in biya ka na marin, ko kuma ka yafe masa. Ko baban ka ya sunnata wata bida'a, sai ka tashi ka yaƙi wannan bida'ar domin kada alhakin bida'a ya ci gaba da binsa. Duk wannan kawo babanka abin kirki a bayan rayuwarsa. Sannan akwai na huɗu, shine akwai abokansa da ƴan uwansa. In babu ka ce akwai ƙawayenta da ƴan uwanta, to ka ci gaba da mu'amala da su mai kyau, domin mu'amala da abokan mahaifinka ƙarawa mahaifin naka daraja ce da kuma a masa addu'a. Don duk sanda ka kai wa abokin babanka ziyara, zai ce kai, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah sarki, dama kai ɗansa ne, Allahu akbar, Allah ya ji kansa, wallahi na tuno wata rana, Allah sarki, muna kaza kaza. Ka tuna masa da shi, zai masa addu'a. Haka in yana da ƴan uwa a ƙauye ko a birni, sai ka kai musu ziyara, in akwai ɗan abin alheri kai musu, za su ce ɗan wane ne ya zo, Allah sai ɗansa ne, Allah kai, Allah ko ya ji kansa. Ka ƙara jawo masa abin da zai masa addu'a. Sannan kai kuma kada ka yi abin da za a dinga cewa Allah ya tsine ma iyayenka. Kaka dinga jawo musu, ka yi abin da za a ce Allah wa iyayenka albarka, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Duk wannan yana ciki. Sannan lokaci bayan lokaci ka dinga kai ziyara kabarinsa kana masa addu'a. Lokaci bayan lokaci ka ce ashe babana yana makabarta kaza, sai ka biya ka je ta daidai kansa kai masa sallama, sannan ka juya gabas kai masa addu'a. To wannan su ne abubuwan da ake so mutum ya yi wa mahaifinsa bayan wato ya tafi. To ka taimake shi, in yana cikin kirki ka ƙara masa, in yana cikin wahala ka nemi Allah ya fitar da shi.
Abubuwan da ya dace ka yi wa iyayenka bayan sun bar duniya shine, na farko, ka dinga sadaka. Ka dinga musu sadaka saboda sadaka zai dinga samun su. Ka yawaita yi musu sadaka, sannan kuma in kana da hali za ka iya musu masallaci, in kana da hali za ka iya musu rijiya da za a dinga ɗiban ruwa, domin sadakar ruwa ma yana da kyau sosai, duk ma wanne yana cikin sadaka. Sannan kuma za ka iya gina musu masallaci, sannan kuma za ka iya dinga zuwa kana wannan ɗin danginsu, ka dinga kyautata musu, domin wannan kyautatawa da kake yi, wannan shi maka albarka da suke, su ma suna jin daɗin wannan abubuwan. To idan har kana yin irin wannan abubuwan, insha Allahu za ka ji daɗi, kai ma za ka samu wanda zai maka, saboda duk abin da ka yi wa iyayenka shine kai ma 'ya'yanka za su yi maka. Idan har mun gane, to ya kamata mu ci gaba da yin irin haka. Na gode.